Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 29 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 1 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon taya murna ga Ngozi Okonjo-Iweala bisa sake zaɓar, wato bisa sake zama shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO karo na biyu. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Bayo ya ce Tinubu ya bayyana jin daɗin sa bisa yadda ƙasashe 166 na cikin ƙungiyar suka sake zaɓar ta a wa'adi na biyu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai masa ziyarar gidansa da ke Adamawa. A wani faifan bidiyo da Atiku ya fitar, ya ce Peter Obi ya kai masa ziyarar ne a jiya Asabar. Sai dai Alhaji Atiku bai bayyana dalilin ziyarar da Peter Obi ya kai masa ba da kuma abin da suka tattauna. Gwamnatin jihar Kogi ta ce an ceto akalla mutane 24 aka ceto bayan da suka kife a wani jirgin kwale-kwale mai ɗauke da wato fasinjoji 200 a jihar Niger a ranar Juma'a. Gwamnatin ta bayyana hakan ne bayan da ta aike da jami'an bayar da agajin gaggawa na jihar ta zuwa jihar Niger domin tallafawa wajen ceto mutanen, inda ta ce a halin yanzu waɗanda aka ceto suna asibiti domin ba su kulawa. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce wani mai maganin gargajiya mai suna Ismail Usman ya harbi kansa a lokacin da yake gwajin maganin bindiga a yankin ƙaramar hukumar Bwari a birnin Abuja. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a wato Kuchibiyi a ranar Alhamis a lokacin da mutumin yake ƙoƙarin gwada ingancin maganin bindigar da ya haɗa, inda a halin yanzu ke kwance a asibiti a Gwagwalada yana karɓar magani. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 135 tare da kama mutane 185 da ake zargi da aikata laifuka da kuma ceto mutane 129 da ake wato da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan a mako guda. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaro ta ƙasa Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a jiya Asabar a hedikwatar da ke Abuja. Buba ya ce daga cikin waɗanda aka kama ciki har da 61 da ake zargi da satar mai. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa.